Kallo a duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Abba Ado, wanda aka sani a Bali ƙanan na Kamazu, mazaunin Sheka.
Haka na ragon yake.
An kama ka da foda Iblis wadda ta kai nauyin kilo 5.2 ba tare da izini ba.
An dai rubuta, ni ba ta fodar Iblis da aka kama ni da ita, ko ta Fir'auna ni ba a kama ni da ita ba.
Abba Ado, idan muka kai ka kotu, za a yanke maka hukunci ƙaranci shekara 15 ba tara, ko kuma shekara 25 a gidan yari. Amma kana da wani zaɓi. Zaɓin shine za ka yi aiki da mu.
Kai. Kenan lallen da aka saka ni gadi ne. Mai duka ba shi da sabon aiki.
Nawa suka baka? Har nawa aka baka?
Wallahi mai gida.
Mayaƙi, har nawa aka baka da za ka kashe min ya?
Ba na yi da gangan ba ne, kuskure ne.
Yanzu ashe za ka iya cin amana ta?
Wallahi mai gida, ban kashe 'yarka a bisa ganganci ba, na kashe ta ne a bisa kuskure.
Kai! Kuskure kuma? Ka kashen 'yar tawa ka ce kuskure ne? Wallahi, wallahi. Ka sani ka yi min ɓarnar da ba zan taɓa raga ma abin da ka yi min ba wallahi.
Mai gida, ka sani ban san ya take a gurinka ba, wallahi ban san 'yarka ba ce. Kuma kada ka manta wannan harkar muna yi da kai ba tun yanzu ba. Baka san ya nake, ban san iyalanka, baka san iyalaina ba. Muna harkar nan baka sasani ma baka san daga ina nake ba. Ni ma haka ban taɓa sanin alaƙanka da wasu 'yan uwanka ba, ballantana an gane su mai gida. Ba zan yi da ganganci ba, wallahi ban sani ba.
Kai, dakata mayaƙi. Ba wani yare da za ka yi min in gane cewa kuskure ne in saurara ma. Ka kashe min 'yar tawa sannan ka ce min kuskure ne?
Mai gida, 'yarka kake kirarin na kashe. Kuma na kashe ta ne a cikin rashin sani. Kai kanka ka sani, na sani ba zan maka haka ba.
Will you keep quiet? Bastard! You are very stupid.
Mai gida, wace irin magana kake wannan mai gida? Bai kamata ka riga irin wannan magana ba.
Mayaƙi, ka sani kuma ka san ko ni waye. Babu wata biyayya za ta hana ni in rama irin adalcin da mutum ya yi min. Saboda haka, kai ma ba zan gaza ba wajen tabbatar maka da irin adalcin da kai min. Baka san ni ba ne. Na rantse da Allah, na rantse da girman Allah.
Sai na auna maka da irin kwanan da ka auna mu.
Haba mai gida, wani irin magana kake wannan? Yarka fa kawai kake ikirarin an kashe. Rayukan jama'a nawa ka samu ka kashe? A motar siyasa da muke turawa rayuka nawa muka kashe? Mun je mun tashi mutane tare da iyalansu mun kashe su, kuma kai ka saka. Ba irin cin mutuncin da ba ma mutane saboda kai, sai kai saboda kujerarka mun cire ya daga jikin ubanta mun kashe ta saboda kujerarka, mun cire ɗa daga jikin uwarsa mun kashe shi saboda kujerarka. Menene ba mu ba saboda kujerarka? Mutane rai nawa na kashe ba mu san adadin su ba saboda kai. Amma yau kai kaɗai kake da idon kuka saboda an kashe yarka. Su ba su da iyaye ko ba su da mai musu kuka? To abin da nake so in gaya maka, babba ba yaro na ba ne, dan uwana ne. Sanadiyar ka ya mutu. Sai kai akan yarka, to an kashe ta, me za ka yi?
Mayaƙi!
Distinguished Senator.
Kai mayaƙi, ni kake gaya wa haka?
Na gaya maka na kashe ta. Na kashe ta, me za ka yi?
Ni nake da abin da zan yi akan irin wannan abin.
Ina jiran ka.
Mayaki ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya.
A duniya, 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 a duniya. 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 A duniya.
Aka wani tutawan faran gaɗa maɗan. Kai ga kuɗinka.
A ka duba yawan kayan nan, ai yawan kayan zaka duba duba.
Inda ka kawo kaya masu kyau masu capacity, ai ba zan baka wannan kuɗin ba. Haka ran nan ka je ka kawo mini wasu kaya, gaba ɗaya kayan sai a hankali. Dallawari.
To amma ai yawan kayan zaka.
Ba ka ware ba.
Kai da Allah ka daina lankwasa abin da haka, ka dinga buga shi yanda ya dace da Allah, stupid.
Akwai wani operation da aka yi a kan Abale. Me ka sani game da wannan operation?
Ni ne na yi shi.
Waye kai?
Wanda kwa ba agent ne ni.
Na yi wani operation, na yi shi 100% success. Kuma an samu akasi, an canza mun kaya. Ko kana da masaniya akan haka?
Shi ma ni na yi shi, kuma umarni aka bani.
Waye baka umarni?
Ma'aikaci ne kai, komai yana da tsarinsa da dokokinsa a aikin. Abin yana da alaƙa da ofishinmu, wanda kuma ka san doka aiki. Bai zama lallai sai na buɗe ma komai ba. Amma dai kamar yadda na gaya ma, saka ni akai.
Idan da zan ce maka ina buƙatar gudunmawa, wace iriya za ka iya a matsayina na ma'aikaci, kai ma kuma ma'aikaci?
A ta nan ɓangaren shi aiki na irin namu, ka san ba aiki ne da yake da amana ba. Ba zan iya cewa zan iya maka komai ba gaskiya, domin da ni da kai duk muna ƙarƙashin doka ne, umarni ake bamu. Abin da aka samu shi muke yi.
Ba amanar nake so ta yi aiki ba, aikin nake so mu yi shi akan doka.
Yau na san ka, ko in ce yau muka fara magana ni da kai. Ba zan yi maka alƙawarin amana tsakaninmu ba.
Kana da tsarinka kamar yadda ni ma nake da tsarina. Bari tsarinka idan sun yi daidai da ra'ayina, ni ma kuma zan faɗi tsarina idan sun yi daidai da ra'ayinka. Za mu iya tafiya.
Yallaɓai, ka san me nake so? Kamar yadda kake da cikakkiyar dama akan yin aikinka, ina so ka bani cikakkiyar dama na ci gaba da aikina yadda nake. Ka bi tsarinka yadda kake bin sa, ni ma ka bar ni na bi nawa.
Alo, ranka ya daɗe.
Wai kana ina ne?
Eh, ina cikin mutane ne.
To bar wajen, ina so zan magana da kai.
To ranka ya daɗe. Alo, ranka ya daɗe.
Duk ma yadda za a yi, ka je ka nemo mun maneca, ina so za mu yi aiki da shi.
Ranka ya daɗe, ai wannan ai tsohon zance ne, ai ya jima da mutuwa.
Shit. Ƙurmus ba?
Kai, ƙurmus ranka ya daɗe. Ai ƙurmus ina ji, ai ni na zo na kawo maka labarinsa, na gaya maka lokacin da muka je Legas a gabanmu sojoji suka sa bindiga suka fasa maka kai.
Lagade, lagade fa. Ya za in samu lagade?
Ai ranka ya daɗe, shi ma ai ka manta, ai duk nema bayani, shi ma harbe shi aka yi, ai ya jima da rasuwa.
Ba ni minti 1 zan kirawo ka. Ɗan saurare ni kaɗan.
To shikenan ranka ya daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Hello?
Hello?
Na gajiya.
Ah, yallaɓai ba gajiya.
Allah taimaki mai shari'a.
Amin, amin. Ina fata dai lafiya.
Masha Allah. Eh, wato wallahi wata matsala ce ta sa nake son mu ɗan tattauna ni da kai.
Matsala? To ba lafiya ba dai kenan.
To lafiya kenan. Wani kes ne wato na kisan kai da ya haɗa da kuma wani yaro. Aka ce wai da shi a cikin abin da ya faru, wanda ina ganin kamar ba da shi ɗin ba ne.
Haka ne.
Ka gane? To, Bahaushe ya ce na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo.
Eh, ba ta fidda ɓarawo.
Babban matsalar shi ne, shi yaron ga yadda dai abin ya bayyana a zahiri, yaro ne yaron kirki.
Haka ne.
Ka fuskanta?
Eh, na fuskanta.
To, amma babban matsalar shi ne an yi an yi an yi da shi i daina shiga cikin yara a 'yan iska.
Na fuskanta. Eh, haka ne.
To kullum zama ike tare da su.
To fa.
To an ce zama da maɗaukin kanwa shi kan kawo farin kai. You know? Wannan ce ta sa kullum abin da mukan gaya wa yaran nan, mutumin kirki ya zauna da mutanen kirki. Mutumin kawai ya tafi can ije ya zauna da 'yan uwansa har shi ma Allah ya shirye shi. Amma in dai kana da kirki, musamman matasanmu, ba ka shan wiwi, kar ka tafi ka je ka zauna da yara 'yan wiwi. Ba ka sata, kar ka yadda ka zauna da ɓarayi.
Na fahimta.
Ko ba haka ba ne? To wannan shine babban matsalar. Amma duk da haka, Allah ya taimaki mai shari'a, alfarmar da nake nema in zai yiwu, da Allah yaron nan a bani belinsa.
Yaron ɗanka ne?
A'a, ba ɗana ba ne. Ba ɗana ba ne. Yaro ne ɗan maƙota, kuma in ka kalli abin ta wata fuska kamar ɗan nawa ne, domin ɗan ɗan uwana ne. Maraya ne, mahaifinsa ya rasu. Amma in ka kula da ɗan wani, ka kiyaye, kai ma Ubangiji zai kiyaye naka.
Na fahimta.
Ka fahimce ni ai.
To ka san bayar da beli yana da matakai. Kuma kar ka zo ka saka kanka a cikin abin da zai zo nan gaba a zo kar a ba da belin a zo ana neman lokacin da ake buƙata kuma yaron ya zama baya nan. Ka san abin da yaran nan suke yi kenan. To ka san bayar da beli yana da wasu matakai. Kar a zo a ba da beli a zo lokacin da ake buƙatar yaro kuma ya zama baya nan, kuma kai ka ga an jefa ka cikin abin da.
Yallaɓai, ni kawai abin da nake so a bani belin yaron. Kuma duk abin da zai biyo baya, in Allah ya yarda ba za a sami saɓani daga ɓangare na ba. Eh, to na gode. Allah ya taimaki mai shari'a. To godiya nake, sai na ji ka kenan ko ka ji ni? Eh, abin da na manta ban gaya maka ba, kotu ce ina jin number 124 can kusa da ko unguwar Barbelu ne? Yawwa, to na gode.
Mayaƙi ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi. In ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. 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 Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye wannan?
A duniya, a duniya, a duniya,
Mayaƙi ne.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya ne.
Yawa, mayaƙi ne. Mayaƙi ne kuma shi dai. Waye wannan?
A duniya, a duniya, a duniya,
Mayaƙi ne.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya ne. A duniya, a duniya, a duniya, a duniya ne. A duniya, a duniya, a duniya, a duniya ne.
A duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya, a duniya.
Alo, ranka ya daɗe.
Na Kamazu.
Na Kamazu. Na Kamazu. Na Kamazu.
Ranka ya daɗe, na Kamazu yana nan kuma kaman baya raye za a ce, ranka ya daɗe. Kuma yanzu zancen da ake yi, saboda girman laifuffukan da yake da su, hukuncin da aka yi mai shine life in prison.
To ina so duk abin da kake yi ka bari ka zo ka same ni.
To ranka ya daɗe.
Eh, ka zo ka same ni.
An gama, ranka ya daɗe.
Bagoya.
A ɗan basi.
Ya garin ne?
Wallahi normal.
Ya ina mai gidan?
Mai gida yana ciki.
Daman bakonsa ne na zo da shi. Yana so ya gan shi ne. Ya ake ciki ne?
Yana ciki.
Musata. Abala.
Idan basi, wannan wani irin cin ƙwaƙwalwa ne? Cikin dare za ka buɗe rufin ɗaki na bayan ka san damuna ce, dole sai raba ta sauka.
To ai gani ne bakonka ne wannan.
To baƙona kai magana ka kira ni a waya mana. Rayuwa ake ta yanzu, face me I face you, ko kaina ban yadda da shi ba.
To ka zauna ka saurare shi mana ka ji da me ya zo.
Da me zai zo? Kai, me yake tafa da kai?
Zawa ta kai mata yi mu traverse pont wadin da ginaidin. Ai mun dugi traverse da ginaidin ai ga sabai gin.
Kai, me yake cewa?
Bai kai gaya ma ba. Na iya Hausa. Tun lokacin da ya kamata in tsallaka gada da kayan nan ba, tsallaka gada da kayan nan ba. Ina so in koma gida, har yanzu ban koma gida ba. Ina so a bani dama in ja zare na samu in koma gida.
Dama ka ayya wasu tun farko kake raina mana hankali.
Eh, in ka zo a bako a wuri sai ka nuna taka fitan kake iya zama da mutane.
Kai ja shi ku ware, in na yi tunanin me zan gaya ma. Haka ƙara zuwan min da komawa irin haka.
Mayaƙi ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. Waye wannan? Mayaƙi.
Ya mai girma mai shari'a, bisa yadda binciken 'yan sanda ya bayyana, ita kanta Hindu an yi amfani da ita ne aka zambaci 'yar uwarta Aisha, wanda ya sanadiyar aka yi gaba da wayarta da ita kanta ta Hindun. Domin samun damar kama wanda ake zargi da laifi, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani belin Hindu domin mu samu damar kama mai laifi. Na gode ya mai shari'a.
Bisa hujjoji da suka gabata, kotu ta aminta za ta ba da beli na Hindatu Ali, amma ga mutum sananne wanda ike da matsayi na level 14 kuma sananne a wannan jiha.
Ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi. Mayaƙi ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Sultan Abdulrazak. Wannan shine ƙarshen shirin A Duniya kashi na 8, wanda ina da tabbacin cewa kun ji daɗin kallon wannan shiri. Amma fa ni ma ni zuciyata ban san ku ba suke take dam da tambayoyi da yawa mabambanta, wanda kuma da yawa daga cikin mutane suna yawan nema tambaya ta akan wasu abubuwa a cikin wannan shiri na A Duniya. Hakan yasa ni na kasa haƙuri, magana gaskiya, sai da na je na zaƙulo muku daraktan fim ɗin nan, wanda na san da yawa ba ku san shi ba. Darakta.
Salamu alaikum. Sunana Sunusi Ɗan Yaro, ne muku barka da wannan lokaci.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuka sani, wannan shine Sunusi Ɗan Yaro, kuma shine yake ba da umarni a wannan ƙasaitaccen shiri na A Duniya. Maganar gaskiya darakta, akwai tambayoyi da yawa waɗanda suka ɗaure min kai, kuma nake yawan jin mutane suna tambaya ta, musamman waɗanda suka san alaƙata da wannan shiri na A Duniya. A tambaya ta farko, ka shirya na fara yi ma ita? To tambaya ta farko da ake yawan yi min ita gaskiya ita ce akan Sarki. Yanda aka yi introducing ɗin Sarki a fim ɗin nan, wani mutum ne azzalumi, hamshaki, abun tsoro. Sai kuma mana kuma sai aka zo aka yi masa wani wayo faf aka ƙwace gwal a gurinsa. Kowa abin da yake jira idan aka dawo mu ga ya tashi ana mai kiɗa, Ya bi mutane, ya bi wancan ya kashe, ya bi wancan ya kashe, duk waɗanda suke da hannu.
Yana ta kashe mutane. Ya ta kashe mutane. Shi Sarki ya shigo cikin gari, mutum ne mai haɗari, amma abin da ya kashe cikin gari, abin da mutane ba su gane ba, ba wai gwal ɗin ne ya ɓata masa rai ba, ba fitar gwal ɗin daga hannunsa ba, nawa gwal ɗin yake ko kuɗinsa, a kwana 3 zai iya sawa a tono masa shi a ka masa. Abin da ya kashe shine fansa, aminci aka yi amfani da shi. So da ya shigo gari yake ta bincike don ya ga Ganjar, dan da sunan da aka yaudare shi kenan. Ya kai kansa police station, sai ya samu kansa disappointed, wanda yake tsammani zai gani a matsayin Ganjar ɗin, sai ga is another different person. So wannan ya ɗan tapping information ya ɓata masa rai, ya fito yana ta bin yara a hankali, hawa bican bican bican, Abale yake nema, saboda ya taɓa jin mention ɗin sunan a kunnensa. So sai ya dangana da can, sannan za a fahimci waye shi, me ya shigo da shi garin Kano.
To kana wannan ɗinka, akwai tambaya ta akan mayaƙi. Mayaƙi ya bayyana da zafi, sami yarinya pau ya kashe ta. Ba ta hafin yarinya, ana zuwa kuma sai ta kasance yarinyar mai gidansa ce. Da farko abubuwa biyu sun zo zuciyata, ba zan ɓoye ma ba. Na farko, mayaƙi yana sane daman cin dunduniyar mai gidansa yake. Na biyu kuma, ta yarinyar kamar tana neman sanin wani abu da ya shafe shi, wanda in ya sani zai ɓata alaƙarsa da mai gidan. To sai nake tunanin haka ne yasa ya je ya kashe ta.
Mayaƙi ya kashe waccan yarinyar ne bisa rashin sani, cikin rashin sani ya kashe ta. Shara ya taho da ita don ɗaukan fansa ga dangane da abin da Aisha Humaira ta yi masa. Ta kalli yadda ta yi setting ɗinsu abu da wannan fushin, personally yana so ya hukunta ta personally. Ya taho da wannan sharar, bai san 'yar gidan mai gidansa ba ce ba. Don a ai ma'amala ce ta boss da high kila a haɗuwar titi, zo aika min wancan, ture min wancan, kashe min wancan, ita ce alaƙa, babu family relationship ko ga matata gaisa, ko ga 'ya'yana za mu je makaranta da su, ko zo mu ci abinci a gidana, ba irin wannan alaƙar ba ce tsakaninsu. So don haka bai san kowa nasa ba. As far as bai san kowa nasa ba, akwai tendency na zai iya kashe ma matarsa idan hankali bai kai kai ba. So plan ɗinsa daban, amma gashi dai ya kashe ta. Kuma kana ji irin ikirari da alwashi da sanata yi, ya yi rantsuwa da Allah irin adalcin da aka yi masa, ba wata biyayya da za ta sa shi kasa kamanta wa wanda ya masa wannan irin adalcin da ya masa. Ya rantse da Allah kwanan da aka auna masa shi ma da shi zai auna. So idan ya fahimta
zai fahimta dai.
A mu tara a zango na tara.
Darakta, akwai tambaya da ake yawan yi min ita, misali duk da wannan akan Ɗan Audu. An ga Ɗan Audu a gidan bola har yana faɗa da 'yan daudu. Can da ta juya ta juya sai aka ga Ɗan Audu da kayan 'yan sanda ya ɗauko jaka ya canja. Can da ta juya ta juya sai aka ga Ɗan Audu ya yi a daidaita sahu sun musanya jaka an kama Abali.
Ni abin da na yi tsammani ma za ka yi min tambaya akan ita yarinyar da kuka yi rigima da ita. Dan na ji wata kalma da ta faɗa take cewa sata ita ce ƙarshen zunubi. A iya lissafinsu da ɓarin da suke na rayuwa,
Sata ita ce ƙarshen zunubi. Na ji ta. Darakta, wane ne Ɗan Audu?
Ɗan Audu undercover agent ne. Officially yake aiki can jari bola bola ɗin can, wani gidan harƙallarsa ne da yake gudanar da wasu abubuwa da ya amfani da gidan.
Shin idan aiki yake yi officially na jami'i, to me ya sa ya samu ɗan sanda mai adalci ya burma shi har ya jawo aka kore shi daga aiki?
Ba shi ne target ba. Abba Almustapha, Aisha Humaira ta kalle shi tana ƙoƙarin rusa mar kamfani da natijarsa da martabarsa a cikin mutane. Kawai ya tunanin ai akwai mutane 'yan jangwalo sama da Su Ɗan Audu.
Da kara.
Yarinya na ita ce target, kuɗi ne a jakarta, kowa ya gani. Kuɗi ta fito da shi, an zo an buɗe an ga exhibit. So shiryawa aka yi, Ɗan Audu ya zo ya da yarinya ta yi swapping, shi kuma ya yi swapping don ya ɗauki kayan. Abin da ya faru kenan. An yi mata swapping, 'yan sanda sun gani. Ɗan Audu kuma ya yi swapping ɗin exhibit ɗin daga store zuwa bakin mota. Abdul M Sharif kawai irin sawun ɓarawo ya taka.
Sai kuma ta To sai tambaya ta gaba, darakta, game da shi kuma Abali, wanda kusan shi na fi tausayi gaskiya, ya sha wahala a wannan ɓangare, a wannan kashin na takwas.
Ba shi ne target ba.
Da ya fito daga nan ya faɗa nan, da ya fito daga nan ya faɗa nan. Ko me yasa haka?
Duka shiryawa aka yi. Kawai an kalli nagartarsa da ta ya za a iya amfani da shi. Tambayar da nake tsammani za ka yi min shine zai aminta da buƙatar su ko ba zai aminta ba, tunda an riga an sake shi. Abin da zai faru ne da ni da kai da masu kallo sai dai mu tara a kashi zango na tara.
To sai tambaya ta gaba. Darakta, ita ma ina yawan shan wannan tambaya akan Zero. Shege Zero. Zero an sumar da shi. Zero ya farfaɗo, maimakon na ga ran Zero ya ɓaci sai na ga ya kama dariya.
Shi kana tunanin kawai gaba gaɗi ya taho, bai shirya wa haɗuwar ba? Ai ya shirya wa haɗuwar. Wannan fa shine karo na uku da suka yi mission successfully ya ci amanar abokanan tafiyarsa. So kana ganin ya tabbatar da bai san wanda zai haɗa da shi mutum ne mai haɗari. Kawai zai taho ba tare da ya yi wani underground lissafi ba.
Shi ne.
So wannan duk abin da zai faru da yayan uwansa, abokanan harƙallarsa za su kalli abin mu tara a zango na tara. Amma dai Anini sai ya raina kansa.
Duk wannan kumbura. Ani duk kumburan nan da ake a to ana
Mu tara a zango na tara.
Ni ba zan zo daga inda ake tumurmusa. To masu kallon mu, masu kallon wannan shiri namu mai farin jini, kun ji dai tanaje-tanajen da darakta ya shiryo mana. Wanda kuma dukkan ku kun san shirin A Duniya shiri ne na musamman da yake taɓa abubuwa special na rayuwa. Shine shiri na farko a arewacin Najeriya da ya zo da irin wannan abubuwa na ɗauko abubuwan da suke faruwa ko kuma waɗanda za su faru a gaba a yi muku bayani a kansu lokacin da za su zo su fara faruwa za ku ga kun san su. Ta nan ɓangaren gaskiya ba abin da za mu ce da darakta sai dai darakta Allah ya sanya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara basira wajen jajircewa da dagewa da ake wajen zaƙulo irin waɗannan.
Tambayar da na yi tsammanin za ka yi min ba ita ka yi min ba. Kan dangana in kai duba da irin halin da ƙasar mu ta shiga da yadda muka tsinci kanmu yadda aka koma kashi da transaction. Na yi tsammani za ka yi magana kan wancan sin ɗin na Zero da ya je wajen wani ƙofa gidan mutum ya yi amfani da POS da katinsa kawai zai da ya zara charges na 1000 delivery services, ya amfani da katinsa suka sa shi a masifa. Ba mu koma can wajen ba.
A Duniya fim ne da yake kallon social problem ya kawo solution ahead of time. Mun yi duba based on research da manazarta da muke tuntuɓa da mentor da waɗanda suke ba mu shawara based on security aspect da abubuwa da zai faru, flashing and red da abubuwa makamantan wannan. So A Duniya, kafin a ƙarasa a zo kan wannan yanayin da muke ciki, mun yunkura mun kawo muku lissafin na in ma za ka kashi da transaction ɗin, ina za ka sa katinka, a ina za ka sa katinka, waye ya karɓi katin naka. Sai mutane sun zama very careful saboda yanayin yadda aka shiga. Akwai waɗanda sun shirya wa hakan, farin ciki suke da wannan cashless transaction ɗin, da wannan ne za su yi amfani gurin cutar da mutane da duping ɗin mutane ko wannan za a ganta ta ko'ina. So irin waɗannan abubuwan muke ƙoƙari mu zaro shi saboda ya faffara a wasu nahiyoyi da wasu ɓangarori na ƙasar nan. So idan aka sanar da mu, sai mu kuma mu sauri mu ga ya za mu ga mun faɗakar, mun ilmantar da al'ummar da muke cikinta kafin zuwan lokacin, don mutane su zama sun zama a ankare. Cashless transaction ne, kati, POS, transfer, transaction. So sai ka kula waye tura maka me, waye zai tura maka, waye tura maka, me ka karɓa, me ka tura, ina ka sa katinka. Wannan shine shawarar da zan ba mutane. Amma mu a cikin A Duniya already mun kawo haka don mutane su ankara wannan.
Ta nan ɓangaren fa, darakta, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna ƙara jaddada wa mutane cewa su shirya domin tanadin abin da za su gani a gaba.
Insha Allah.
Ya ninninka abin da suka gani a baya. Wanda bai kalli wannan shiri na A Duniya wannan kashi na 9 ba, to ya ɗauka cewa kamar bai kalli A Duniya ba, don yanzu ne aka fara.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna masu godiya da yabawa. Sannan abokanan sana'ar mu 'yan downloading, mun ji daɗi ko muna jin daɗin yanayin yadda kuke ba mu goyon baya da yanayin yadda kuke karɓar kayan mu. Saboda haka ku shirya ku tara A Duniya kashi na 9 yana nan fitowa. A kashi na 9 in Allah yadda za ku ga abubuwa na ban mamaki da ba ku taɓa ganin su ba.
Insha Allah.
Sai muna nan fitowa. Yauwa, sannan a taƙaice akwai wani da ake ta magana a kansa a shirin nan tun daga farko har yanzu ba magana sa, wai shi
Na Kamazu. Na Kamazu wani mutum ne mai haɗari. Ban ma so kai mun magana a kansa ba, na bari ka bar mutane su ga waye Na Kamazu ko kuma me fito zai. Tunda guguwar da ta taho ƙarfinta babu mai tare ta sai irin su Na Kamazun. Waɗanda duk ake tunani sa'anninsa, daga wanda ya mutu sai wanda already ba ma a san ina yake ba. So Na Kamazu is the right time da ya kamata ya fito shi ma ya shara. Babu wata gwamnatin siyasa da za ta ce wai a yafe ko a saki Na Kamazu, ganganci ne, kamar sakin maciji ne a ciyawa. Duba da irin abubuwa da ya aikata masu haɗari wanda ya nemi ya janyo ya zama national threat a ƙasar nan. So ka ce ma wai akwai abin da za ka yi ka yafe masa ko ka sake shi, babu hankali ma ba zai karɓi wannan ba. So amma ba mu san wanne tudu wanne gangare sanata zai bi gurin su ga sun setting ɗinsa free saboda buƙata, kasuwar buƙata ce gaba ɗaya. So ba mu san wanne tudu mu dai tara a zango na 9.
Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya kai mu shirin A Duniya kashi na 9. Sai dai ina da tambaya ɗaya. Shi wannan kashi na 9, darakta, zai daɗe ne bai fito ba?
Muna sa ran nan da sati 3 za mu dawo fluently. Za mu je break na sati 3 daga yau, sai nan da sati 3 masu zuwa bayan an yi zaɓe kowa ya koma cikin hayyacinsa. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya ba mu nasara akan abubuwan da muke.
To alhamdulillah, masu ƙorafin cewa ana daɗewa hutun A Duniya, kun ji, sati 3 kacal aka tafi. Sati 3 ne kacal.
Kuma sati 3 nan an ɗebe su ne don a inganta abin da za a kawo muku, ba don ba mu da shi a ƙasa ba.
Allah Ubangiji ya kai mu nan da sati 3, muna nan muna jira da Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Amin, amin.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Da wannan ne nake so in gode wa abokanan aiki na daga crew zuwa actors, mentor, masu ba mu shawarwari, don nasarar da A Duniya ya samu ba tawa bace ni kaɗai. Nasarar nan ya same ta ne bisa haɗin kai da jajircewa ta ma'aikata da waɗanda suke ba mu shawarwari da abubuwa daban-daban. Ba zan gushe ba, ina mai gode muku, ina gode muku, ina gode muku.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. In akwai tambaya da ba mu ansa a wannan zaman namu ba, a iya saka mana ita a comment section. Da hanzari za mu ba ku amsa a ƙanƙanin lokaci, don ku muke yi. Muna buƙatar shawarwarinku da tambayoyinku, a shirye muke da amsa su. Ba zan gushe ba a daidai wannan lokaci ina mai ta'aziyar wa 'yan uwa da abokanan arziki, family and friends na Abdulwahab Awarwasa. Mutum ne mutumin kirki, ya rasu. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa.